Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Asha, asha, ɗan Liti. Lafiya na ga kana gyangyaɗi haka, ɗan Liti?
Wallahi baba shayin ne.
Ga shayi ga bacci. To ai sai kai ɗaya. Ko ka sha shayin ko ka je ka kwanta.
Ni wallahi baba shayin ne da daɗi.
Kuma gashi ne maka wani ɗumame mai shegen daɗi.
Allah baba.
To ko shayin zaka bari ka je ka ci ɗumamen?
Aha, ni sai in haɗa biyu.
Zuba maka?
Aye, langa tuwo da miya.
To kawo shayin ta, kawo shayin kakka zo sai a kama ɗumamen.
Aye, langa tuwo da miya.
Ko dai ka sha shayin?
To baba, yi sai in haɗa biyu.
Da ɗumamen? To bara in shiga. Me daɗi in gaya maka.
Aye, langa tuwo da miya. Aye, langa tuwo da miya.
Inna lillahi wa inna, haba ɗan Liti. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ɗan Liti. Lafiya menene kai kenan kullun sanin a ringa rara ko ka gida, ɗan Liti, ba za ka zauna ka ringa wani taɓusa wani abu ba, kai da waye wane ne?
Ba baba ne ba, wani wuce babur na ce ba ni na waya na ne koroni.
Babur ɗin bai ɗoro ka ba?
Eh.
Shakuruminka. To su waye mama magadan? Ai ku ne.
To,
Kyale shi dan dai babur, kakka damu.
ni ma wallahi ki sai mun babur ni ma.
Babur ba dai wanda ake hawa a birnin ɗin nan ba?
Eh shi.
Shakuruminka ɗan Liti, in dai babur ne. In dai babur ne kakka damu, ɗan Liti.
Ni yunwa nake ji.
Bara in ɗan tattara gurin nan sai in abin. Ya isa, ya isa, ni ba na son wannan tashin hankalin billahi da Haba ɗan Liti, haba.
Ashe ka gano ɗan liti gagararre mai sa mutum ya zauto. Ɗan liti liti liti, ɗan liti liti liti.
Umma,
Bello, daga ina kake haka?
layi daga nan bayan layi nake. Wai umma, wai dan Allah yaushe Liti zai ɗan nutsu ne? Yaushe hankali zai shiga Liti?
Kullum ka je ka dako nan, ka taɓo nan, ka tsikaro nan, ka jangwali wancan, ka maki wancan, kuma gashi shi kwata-kwata su loɓar garjejen banza ne shi, ko ƙarfi ba shi da shi.
Kada Allah rufe mun baki. Tashin hankali maganin mai kai mishi. Yanzu haka an kama shi an mai dukan tsiya a gaban ka ba abin da kai. Kwata kwata ballan shekarar sanawa.
Yanzu kin ga mai awara ce na je na same ta, ya je ya ciwo wata yarinya awara. Yarinyar gata can tana can tana ta kuka, ya ƙi ya biya mata awara, kuɗin awararta.
Kwata kwata ɗan litin shekarar sanawa. Hankalin ku ɗaya da shi? Eh? Dan ya ci awara to menene? Yanzu haka ba biya kai ba. Dukan da aka yi mishi ba ina jin a waje ba abin da ka tsaya kai. Kuma ka zo ka to kana kamun kankara.
Dole sai ni yanzu na ɗau shi ne ɗan canji na da ya rage na ɗauka na bayar kuɗin awaran na biya na ba yarinya haƙuri. Shine na ce to bari in biyo ta gidan kawai in dai da wani ɗumaman ni sai a bani.
To tun da ka biya me na zuwa ka gaya min? Ni ba na son irin wannan shirman, ka daina haka. Ƙaninka ne, ya za ka yi da shi? Eh? Dan ya wani abu shine zaka ɗauko jiki ka zo ka gaya min? Kawai ka ce yunwa ce ta kawo ka. Bari in shiga inda akwai, to in babu kuma shi kenan.
A'a, in Allah da za a samu. Allah sa dai wannan sokon yaron bai je ya cinye ba. Kullun yaro kai dai ka dako nan ka tsokano nan, kai kullun kai a tunaninka baka da hankali. Yaro ya kai shekara 28 amma har yanzu ba shi da hankali. Wannan wani irin rayuwa ne haka? Allah ya rufa asiri.
Kai, saurara. Me haka?
Baba, fura ce na ajiye kawai yaron ne ya ɗauka ya zo shanye furan nan.
Akan ya ɗau furarka ya sha shi ne ka same shi kake masa wani irin wannan duka kamar aiko ka aka yi?
Baba, furan nan fa ita nake son na sha aka yi buɗe baki aka sha ruwa.
To idan azumi kai da ita zaka yi buɗe baki dan ya shanye maka fura, ba ɗan uwanka ba ne, kai ba baba ba ne ba, kuma ko kai ba mai hankali ba ne ba. Ashe kenan ni idan ran da bana nan kai ba za ka iya riƙe gidan ba.
A zai riku.
Kuma kana azumi, wa ya gama mai azumi ma ana son shi da irin wannan hayaniyar? To abin da nake so da kai, da Allah kada ƙara. Kada ka ƙara.
To.
Kai, daga yau kar ka sake ganin kayan mutum a aji ka sa hannu ka ɗauka.
To an na ta ta mama ce.
Tawa?
Mama.
Ka gani ko? Ka gani ko?
Kamar ni baba in bibbige shi.
A shi ni zan bari ka buge saboda ban da hankali.
To ai abin da kake ala na kai ma ko.
To fita.
Baba, zan fita kuma ba abin da na faɗa.
Ka.
Ɗan Liti sannu sannu duniya tana karatu dumai ji da
Kaga ɗan albarka. Kaga ɗan da aka haifa tsiya na bacci. Ɗan albarka, aikenka nake so ne ka kai min kuɗin adashi.
To.
Ka ji ɗan albarka?
To.
Haba ɗan Liti. Ka ringa barin umman ka ta ringa huta ma da daddare fitsari, da rana ma fitsarin nan sai an tsula shi ɗan Liti, duba duk jikin gajarwaye ɗan Liti.
To ni ba mafarki ne ba, duk dai kayana.
Haba ɗan Liti. To bara yanzu in je in ɗauko maka, amma dan Allah ka canja kayan nan. Ka canja kayan nan ɗan Liti ɗan albarka. Allah yi maka albarka. To ko ba za ka je ba ne na ga baka wani kayan min dariya ba.
Ha za nan ga da dai baba ne wallahi.
Yauwa ɗan Liti. Yauwa ɗan albarka.
Kabba ki daɗe.
Ya za a yi in daɗe ɗan albarka wanda aka haifa tsiya na bacci. Ungo ɗan Liti, ka riƙe da kyau, tsaya tsaya tsaya.
A zan cire kayan kan na manta kuma.
To yi haƙuri. Ungo. Danƙe shi da kyau da ƙarfi, riƙe da ƙarfi. Wannan ka sai biskit. Na san za ka rago min ɗan albarka.
Zan kare.
Yauwa ɗan albarka.
Ai ta fito na wallahi mama, amma shi baba baya bani komai. Sai dai duka yi.
Baba, ƙyale shi tunda ina baka ai alhamdulillah, tunda ni Allah hore min zan baka. A dashin nan ma in na iba kayan sallah zan siya ma. Maza ka je. Kar ka manta ka canja kaya.
Ɗan Liti, ɗan Liti, ɗan Liti, ɗan Liti.
Wani yaron nan ina ya shiga ne? Ba fa na gaya miki ba fa na son fa wannan yaron ya riƙa irin wannan yauce yaucen.
Allah malam, kaga wai Ɗan kaji ne na siyan, na ce na bashi kuɗin na aike shi, ka gare shiru har yanzu.
Kin ga irin ta ko? Kin ga irin ta ko? Wato garin irin wani irin lafiya garin ya wuce garin tsokanan sa ya je ya tsokano wasu sun taba shi ya zo zai dame mu da kuki koke.
Lafiya? Ɗan Lafiya?
Kamar ya lafiya? Ya wuce ma ƙarshen ta zuwa ya je ya taɓa mutanen da suka zo suka fi ƙarfin shi. Yanzu ai ga irin ta nan shine zaka zo na kana mana koke koke.
Ɗan Liti, ina kuɗin da na aike ka?
To ba su zuwa ba.
Suka zube. Yanzu ɗan Liti ka kyauta min kenan? Kana kallo kaji na ɗauka na siyan na haɗa kuɗin na baka, sannan ka ce min ya zube? A ina ka je ka zuba min da kuɗin?
Ai kaɗan ma ke gani. Kullun yaron nan ke ba kya so ki ga an masa faɗa. Eh? Ba kya so ki ga abin da ransa zai ɓaci. Yanzu ba ga irin ta nan ba kin fara ganin abin da zaki gani? A ina ka zubar da kuɗin?
To ni bacci nake ji, ni kuma na ga bishiya kawai na kwanta na yi.
Allah ya saka ma da alheri.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu shikenan kuɗin da ka duba baka gan shi ba?
Me zai duba? Baki ji labarin da yake baki ba?
Bacci nake ji ma, na ga bishiya ni kuma na zauna na kama yi, shine na tashi na ga babu kuɗin.
Ka kashe ni.
Ka kyauta.
Ɗan Liti ka nuna min halin gabancin naka ɗan Liti.
Kanku ake ji.
Ɗan kajin nawa na karkace na ɗauka na je na siya na baka kuɗi. Tsakani da Allah ɗan Liti ka kyauta mini. To me da kukan? Ai kukan ba shi da amfani.
Zai kira da shi na mana.
Ya isa, iya haƙuri, iya haƙuri. Iya haƙuri ya isa.
Nawa ne wannan ayabar?
20 20.
To kaga ba mu guda ɗaya ne. Yawwa. Kai. Tumina dai, tumina kai.
Wata ta dawo ga wuta ta sha ina. Na bacci. Allah ba ya san me rawa, kowa ya ci shi kaɗai ne, shi kaɗai ne mutu. Kowa ya ci shi kaɗai. Shi kaɗai zai mutu. Ba ko ba kwaji ne. Wallahi sai na ɗauka.
Kai!
Kowa ya ci shi kaɗai.
A! Wannan yaron, wannan irin rashin mutunci ne.
Haba Bello, kai ya kamata a ce ka siya ka bashi, ba sai ya zo ya ɗauka da kansa ya gudu ya tafi ba.
To menene haka? Ai sai ya jira ɗauka ɗin a bashi, amma ban da rashin mutunci me zai zo ya ga muna zaune a waje ya zo ya dumbuzi kaya ya zo ya gudu. Haka ake rayuwa.
Bello, uzuri za ku yi masa, kaga kai mai hankali ne, shi kuma haka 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 yake. Baho baho gashi nan dai sama sama, haƙuri za ka dinga yi da shi.
Ai in ma ya fi baho za a ce haka yake, dole mu ɗauka.
Haka ne, addu'a za ku yi ta masa har Allah ya bashi lafiya.
Kai,
In kun yi addu'a insha Allah cikin sauƙi bijayi Mustafa Allah zai karɓa, Allah dai ya bashi lafiya.
amma wannan yaron sai na koya mai hankali, wallahi.
Ka dai ya haƙuri. Haba Bello.
Kai nawa ne kuɗinka?
60.
To ba komai.
Shi na nawa ya ɗauka?
Shi ma na 20 ɗin ya ɗauka? To shi kenan karɓi wannan.
60 kenan. Murtala 3 eh ga shi nan.
Je ka. Ɗauki je ka.
Ɗan liti, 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 liti.
Ka yi haƙuri.
Lafiya ka tawo a fusace haka kaman ka abin ka doke ni.
Ni yunwa nake ji mama.
Daman na sani, daman na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Ɗan Liti. Ɗan gonan nan dai da ake ɗan zuwa yara suke zuwa su je gona su je su yi aiki, ba zuwa kake ba, amma kaga in dai ɓangaren cin abinci ne kai ba a ka da kai. Ci?
To ni na je gona da na kwanta bacci kawai sai baba ya kama duka na, shi yasa na ce na daina zuwa.
Ba dole da ke ka ba, ai na kusan barin ka da baban naka. Tunda kai dai baka da sana'a da ta wuce ta ci, kai dai ka ci, kai dai ka ci, ina lallaba ka amma baka ganewa. Haba ɗan Liti.
Wallahi yunwa nake ji ma.
To ya isa, ya isa, yi min a hankali, i a hankali, kwantar da hankalinka, kaga abincin na dora, kamar na san zaka zo ma na fito, bari in je in yi wanke wanke.
Ɗan liti ya buhayi mutan birni da ƙauyuka ne. Ɗan liti gagare shi halin ɗan liti gundura ne. Ɗan liti, ɗan liti, ɗan liti, ɗan liti.
Wata mala haba, ana keke babirki ba ka gani ne kai.
Kai mahaukacin ina ne kai?
Ba ka gani ne, ana ta ce maka gafara ba ka
Malam me yake faruwa ne haka?
Wallahi.
Malam me ya faru ne haka?
Kalli, ka gani? Ka gani? Ina tafiya kawai zai buge ni da keke.
Kai mahaukacin ina ne? Baka ga abin da kai masa kuma ka zo kana masa shouting?
To ba keke ne buge shi ba, na ce gafara Ba ƙararrawa ba birki yake duka keke zo buge shi.
Kai Allah sai ya
Kuma wallahi sai na gaya mama in ce kana gani an da ke ni ka kira mama.
Na gode. Wallahi gaba ɗaya shi haka yake. Gaba ɗaya haka yake. Eh, hakika mahaukacin ne. Dan uwana ne, jini na ne, amma kuma gaba ɗaya a zare yake. Sai dai abuwa.
Ɗan liti ya buhayi mutan birni da ƙauyuka ne. Ɗan liti gagare shi halin ɗan liti gundura ne. Ɗan liti, ɗan liti, ɗan liti, ɗan liti, ɗan liti.
Ya ne? Ɗan Liti.
Wallahi yau.
Kai! Ash, ɗan Liti, me haka?
Ni mama kullum sai dai ta kallon suna mun gwalo. Ni yau kawai nama nake sha'awa, nama nake so.
Wai kai ɗan Liti kullum mai da kanka baya kake koya ne eh? Kazar ta tana kwanci zaka ɗauka ka ce zaka yanka ta eh? Ba ka da tunani ne? Da Allah ban kaza ta. Ka kai ban kazar ne ban. Ɗan Liti zan fara dukanka. Alkur'an zan fara dukanka. Ban kazar nan ban.
Ni yanzu mama dan Allah ba za mu ci nama ba kullum ne dai kajin nan sun mana gwalo.
Kazar tana kwanci zaka ɗauka ka je ka yanka min eh?
To ba za mu ci nama ba wallahi Allah ne.
Ka ga tsaya dakata dakata. Tashi ka gani tashi. Ungo mai da ita sai ka ɗauko mana kwancin. Kawo. Gaskiya ɗan Liti abin naka ci gaba ike. Gaskiya abin naka ci gaba ike. Haba al'amari sai lalacewa ike haka?
Ɗan liti ya buhayi mutan birni da ƙauyuka ne.
Kai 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 kai.
Ɗan liti gagare shi halin ɗan liti gundura ne.
Amma wannan yaron ba shi da mutunci, na rantse da Allah. Yanzu ya ɗau wando na je mun bal da shi ya yaga mun wando. Na rantse da Allah yaron nan idan ya shigo kai sai dai in ba zai kwana a gidan nan ba, wallahi yayi wasa sai na tattaka shi a cikin gidan nan. A yawwa gashi nan ma. Baba,
Waye kuma gashi nan?
nan da zuwa.
Kamar ya gani. To gani.
A'a ba kai ba ne baba.
Kai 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 kadai ka tsaya a cikin gida kana ta surutu kana ta hayaniya?
Ana ɗauka baba ɗan liti ne.
To in ce da lafiya?
Baba ka duba wandon na gani lafiya lafiya ɗan liti ya ɗauke shi, wai ya ɗau mun wando ya tafi bal, wando ba na bal ba, amma ka zo ka sa shi ka tafi bal, ka duba ga baba inda ya yaga mun wandon nan saboda Allah.
Kai kai kai. Kaga abin da nake so da kai. Bondo dai ya gama ko? To ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Kar in ji kai mai magana. Ka ƙyale ni, idan ya zo ni zan kira shi, zan zauna da shi, zan san abin da zan gaya masa. Kai kuma ka yi haƙuri. A matsayinka na babba ka yi haƙuri. Za ka ga kullum ina cewa ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Shi babba da kake gani juji ne. Shi mai haƙuri shi ne yake dafa dutse har ya sha romansa. Ya zami ka yi haƙuri.
Kawai shi kenan da yake ni ne dai babba, kawai duk abin da aka ma kawai shi ke dai kawai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Me yake cewa?
A'a baba ba magana ba ne. Na batu ne akan. Hansatu.
Na'am Bello.
Hansatu ina kika shiga haka kwana biyu kwata-kwata ban ganki ba.
Wallahi kaga kwana na 5 bana gari. Na je birni gurin ƙanwar babanmu.
Shi sa na ga haka kin canja gaba ɗaya kalar gida koma kalar ƴan binni.
Ka ji ka daga yin kwana 5 kawai in canza?
A? Kwana 5 wasa ne? To Allah ya sa dai baki canja ni ba.
Ha ba kai ma ka san kana nan a raina.
Allah?
Allah.
Wow, to a bari in zuba miki gyaɗa ke ma ki ci. To san min ni ma.
To na gode. Ka san me? Kai ne muradi na. A barin ƙara maka mana.
A'a wai kina samun ina jefa a baki kai ya sha iska.
Kai ne gwani na. Kai ne jarumi na.
Ayyo Allah na.
Guda kuma ba zan faɗa ba.
Don Allah ni dai ki gaya mun. Ba ki gaya mun ba?
Ba zan faɗa ba.
Zan yi fushi ba.
Zan faɗa maka amma sai da dare.
Allah?
Allah.
To shi kenan mu je in raka ki.
To shi kenan.
Wato Lami, kin ga taɓarar yaran nan ita ce kawai take damuna. Idan na kwanta wani lokacin ina bacci sai in ta jin rakakakaf rititib rititib ana tirtirniya a kaina yadda ka san dawakai ne za su faɗo kaina.
Malam dawa kai sai ka ce wani shedani?
Shaidani? To albishirinki, in ma shaidani ne Allah ya kawo yadda za a yi maganinsa. Makaranta allo zan tura shi can ya je ya karata. Kin san ku duk girman shaidan aka ce ga makaranta allo ko ta islamiyya to a neme shi a rasa kwa.
Taɓijan.
Gaskiya malam da sake. Ina malam ba zai yi ba dan haba malam. Haba malam. Ga makarantar malam Ya'u malam nan makarantar malam Ya'u. Sannan ka ce za ka ɗauke shi ka kai shi wata duniya malam. Gaskiya kai haƙuri amma da sake.
Makarantar Malam Ya'u? To ai ni akwai hikima da ta sa nake so yaron ya nisa da mu. Idan yanzu na aje shi a nan kusa, ke ɗin nan fitinar da tana wajen ki ba za ki bari yaron nan ya tsaya yi karatu ya nutsu ba. Ɗaukan shi zan yi in yi nisa da shi inda za ki wata 3 wata 4 ba ma ki san a ina yake ba. Makarantar Malam Jibo zan kai shi.
Gaskiya malam ka canja. Amma ba zai yi a ce ka ɗauke yaro ka raba mu da yaro ba, ka ɗauke shi ka kai shi wata duniya ba. Gaskiya malam da sake. Haba malam ina ka yi haƙuri don Allah amma da sake.
To an ƙya canza tsarin. An ƙya canza tsarin, na ce an ƙya canza tsarin. Kuma an ƙya kai shi makarantar Malam Ya'u. Ke ba can kika gama ba? Da kika gama can makarantar me kika ɗebo? Har yanzu ga allanki nan kin gudu kin bashi a alantara kai ba. Tun da kika je ke ba ki gaba ba, kuma bayan ma ba lalle ne ta gama nuna ba. Saboda shirita.
Duk da haka shi isa ai idan suka ganka hanya sai su ta ci ga baban ɗan liti ana nunnuna ka saboda ka harziga abin ya dame ka saboda haka ya faru. To gashi burinsu ya cika sun tura maka ra'ayin kai ɗanka makaranta. Gaskiya malam ka sake dai wannan wata magana. A kai shi ta malam Ya'u, ka yi haƙuri kar ka ce da amma ka yi haƙuri a kai shi gaskiya ta malam Ya'u ba zai yi a kai shi wata duniya ba malam. Gaskiya.
A nan da yake ganin namu me yake in banda tada mana hankali da yake.
Haba malam, ka ringa adalci ka duba ka gani. Tsakani da Allah malam kai adalci ka haƙura kawai ka bar shi a nan ɗin gaskiya.
Wai ke Lami, ko ina na shiga ana nuna ni, ana ga uban ga uban Litinin, ga uban ɗin Litinin. To ni na fi ƙarfin in tsaya ina shiga unguwa ana nuna ni. Ɗauke shi zan yi, can zan kai shi wajen Malam Jibo. Wannan kuma da nake gaya miki ba shawarar ki nake nema ba. Ni tuni ma na riga na gama fa.
Shi isa ai idan suka ganka hanya sai su ta ci ga baban ɗan liti ana nunnuna ka saboda ka harziga.
Lami, kin ga wallahi ki kiyaye gaya min kalmomi wanda kike ga dama. Ni za ki gaya magana adalci? To ke ba adalcin da yake zaune da ke ba, ko ba adalcin ne yasa aka sami yaron ba? Kuma adalcin shi zai sa a ɗauke shi a tura shi makaranta. In kika matsa min na kin ga wallahi in kika matsa min ke za fa ki koma makaranta ke ma. Alƙur'an za ki koma makaranta.
In dai ka duba dai kai adalci malam gaskiya.
Ɗan liti, ɗan liti, ɗan liti, ɗan liti, ɗan liti, ɗan liti,
Aye langatuwa da miya, aye langatuwa.
A'a, ɗan Liti.
An sai.
Ina zuwa haka ne?
Wallahi.
Na saka tafi ne haka?
Yau. Da wani abu ne?
Ha ba komai, ina yayanka ne?
Ina nan lafiya ba lafiya ba.
Subhanallah, me ya faru?
Ya ce ya daina sanki.
Kaga, ni ka san ni saboda wasan naka ne ba ma shiri da kai ko?
To, me zai da ke lukuta tuɓin jan.
Kai, ban gane ba, wai ni sa'ar ka ce? Ta ya za ka ce wa yayanka ce baya so na?
Wallahi ya ce siriri yake so, me zai da lukuta?
Kai ɗan Liti. Wallahi wallahi ka kiyaye ni, kana ji na da kai har yayan naka bana son tambada, kana ji ko wai ni ina wasa da kai ne? Ko ni sa'ar ka ce?
To, ki tai. Shi ya ce ba ya san lukuta.
Wallahi wallahi ko wallahi wallahi ka kiyaye ni, akan me zaka ce baya so na ne? Wallahi wallahi sai ya so ni.
Ɗan liti ya buwaye mutan birni da ƙauyuka ne. Ɗan liti gagare shi.
Ƙawata, Allah abin da nake so da ke, ki cire duk wata damuwa ɗa namiji a ranki.
Haba, ke bace da ya bari mun caku da shi sannan zai mun haka?
Duk ki tura ta wannan, ki duba ki gani, ki duba ki ga surar da Allah ya yi miki. Dan mai gari ma fa san ki yake, bare wani Bello, me zaki da wani Bello?
Gaskiya, ni dai ina son shi.
To dan Allah ni dai kawai mu bar wannan magana kawai a addu'a Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri.
Ni ba ta wannan nake ba, ni kawai son shi nake, ke fi ƙawata kin san soyayya ko?
To ba kuma abin da za mu ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa abin da ya fi
Shi ne kawai. Na gode.
Abokina, Wai kai har yanzu me labari ne, har yanzu baka tsayar da matar da zaka aura ba ko?
Ya agai? Kai me kake jira tun yaushe na kai kuɗi sani ne baka yi ba ai.
A haba.
Allah.
Na ga wani abu akan matar sarki. Da ido na na gani, babu ido ban gani. Dan maliyo maliyo, dan maliyo nawa. Ka je ina ne? Ka tafi Illori. Ka tafi Illori.
Kai, wannan kanin naka, Allah da rediyo ne shi da sai ya ci batira da yawa.
Ai wannan abin da yake ci ya ci uwar batir. Ba ka gan jin mutum kaman ya haɗi cakwaikwaiwa.
Babu ido ba ta gani ba. Wala mana ala ka bari. Ka ba shi nan, ka ba shi nan.
Kuma yana haka baya gajiya.
Na wannan ne zai gaji?
Ka ba shi nan, ka ba shi nan. Ga kura nan, ga kura nan.
Kai bar wajen nan.
Ka ba shi nan, ka ba shi nan.
A rabu da shi, rabu da shi aboki.
Hansatu, ya ina miki magana na garan ki a ɓace, me yake faruwa ne?
Duk abin da yake faruwa ka sani. Ta yaya za ka faɗa ma kananka wai kai baka sona ba za ka aure ni ba?
A haba Hansatu, ya za a yi na fito na gaya miki wannan magana? Duk yanda nake son ki kike cikin zuciyata, a ce ni na fito in ce ba na son ki, kuma na rasa ma wanda zan zauna na yi magana da shi sai da wannan mahaukacin yaron.
To ai kanan ka ne ai, kuma na ga gidanku ɗaya da shi.
To kuma shikenan, kallon da kike wa ƙanina Liti, kallon da kike min kenan, ni ma mahaukaci ne kenan.
A ni dai ban faɗa ba, ni dai ban faɗa ba.
Mahaukaci ne ni ma. Ya za a yi daina son ki, my sweetheart?
Ai dama na san ba za ka taɓa daina sona ba. Don na san kana sona kuma ni ma ina son ka.
Kai, ba sai na ji daɗi yanzu kika dawo min da ruwan kaina.
Ah, to shikenan.
Amma yanzu ana ta ƙoƙarin gashi yanda za a yi, gashi yanda za a yi, kawai ki gaya min wannan maganar, ya hankali na ba zai tashi ba.
Haba, haba, haba. Kaga, kai ka san litin kanan ka ne ba, kuma kaga ka san yadda yake fa, to gaga dan Allah ka daina mana.
Na gama niƙa, na kai an yi, na yi tan zauna, na yi tankaɗe, na yi rairaya, kuma shikenan sai ya zubar min da garin.
Ah, to tunda ka riga ka samu ai ka san ba wanda zai amshi, muna nan tare da kai.
Wallahi bari ki gani, tun da ɗan Liti ya zo min haka ko ni kuma idan na koma gida za sai na tattaka shi.
Ah, dan Allah kai haƙuri mana. Haba.
Gobe ba zai ƙara yi ba.
Haba, to ni ai na riga na san ba za ka faɗa min haka, na riga na san kana so na ai, kuma kaga ni ma ina son ka, kawai ka manta da shi, kaga shi ƙaramin yaro ne fa.
Na gama niƙa, ina ƙoƙarin na yi tankaɗe, saura kawai na yi ƙoƙari na gyara gari na kawai zo bar in ya fara min da garin ya zan yi.
Kai dai kawai ka manta da wannan, ya riga ya huce ai ko.
To shi kenan. Kai ɗan Liti, kai magana nake ma, ka ga yadda na ja kunnen ka? Wallahi wallahi duk lokacin da ka sake zuwa gidan sa sai ka ce mata ba na santa, wai ba santa nake ba, ai yaudarar ta zan yi, ai waye mutu waye dawo, wallahi sai na zane ka.
Kai! Ni ba ta ji sosai ba, ni ba ce mata ne kana son ta za ka aure ta. Kawai ba ta ji sosai ba.
Kai ni ma shashasha za ka ɗauke ni kamar yadda kake shashasha? To wallahi kaga gidan nan ba kowa, wallahi kama ka zan yi in ɗaure ka dam, sai na zane ka ciki da bai.
Ni dan Allah ka yi haƙuri, ni ba haka nake mata ba wallahi.
Kaga kalle shi dan Allah, ɗirkeke da shi ƙaton fasa.
Wato Bello.
Na'am baba.
Abin da ya sa kullum kake ji nake cewa ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da ɗan uwanka. Shi haƙuri a dukkanin al'amari yake gani. Idan mutum ya jure a kan shi, to ba abin da zai haifar masa illa nasara.
Gaskiya ne.
Domin shi haƙuri wani nau'i ne wanda fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawwama a kansa. To ya zama wajibi ma mu riƙa ƙoƙari muna kwatanta irin haƙurin da yi.
Gaskiya.
Domin duk lokacin da ka yi haƙuri riba za ka gani, ba za ka ga asara ba. To shi yasa nake ce maka ka yi haƙuri ɗan uwanka, mu yi haƙuri da yanda Allah ya jarabce mu da shi. Kuma ka ga irin haƙurin da muke da shawarorin da muke yi a tsakaninmu, kaga ana ɗan samun sauƙi akan abubuwansa ko?
Liti, Liti, hai. Banda dai Allah ya sa dai Liti ɗan uwana ne, ni ban san wani irin mutum ba ne. Baba to zuwa fa yanzu ya je ya samu wannan yarinya budurwar nan tawa Hansai. Wai ya gaya mata wai ba na ƙaunarta, ba na son ta, ba aurarta zan yi ba, dama yaudarar ta zan yi. Ya bin majalisa majalisa wai nake bi nake faffaɗa wa mutane wai ba ƙaunarta nake yi ba. Yanzu ƙarshe yarinyar ta daina ma kula ni. Ko na aika ba ta fitowa.
To wannan ai shirme ne. Duk mutumin da ɗan Liti zai je ya same shi ya mai zance, shi kuma ya biyo zancen ya ɗauka ya yadda, shi ma ya zama shi. Ina wani hankali wani ɗan Liti har da zai je ya zance kamar tsaya kana ɓata kanka lokaci. To ka kwantar da hankalinka, ni zan yi wa mahaifin nata magana.
Za mu yi magana da mahaifin nata, za a daidaita wannan abu. Wannan abu duk mai wucewa ne in Allah ya. Ni dai abin da nake so da kai, duk abin da ya ma kar ka ƙara cewa za ka ɗau mataki ka kanka. Da ya ma laifi ka gaya min. Idan muka yi shawara za ga mun samu sauƙin abin. Yanzu shawarar da muke da kai akan shi abu nawa yanzu gashi na ya ragu. Ita yawwa ka tuna mu ne. Haƙuri ake kuma a ci gaba da yau wanda yake da wannan matsalar addu'a. In aka yi addu'a kuma aka yi haƙuri da shi, sannan a hankali za a ga babu.
Ma yaro kwata-kwata ni na rasa wai me yake damunsa. Addu'an nan yinta ake yi kullum, yinta ake yi kaman ba ta shiga.
To ita addu'a in kayi ba sai Allah ya ga damar karɓar ta ba. To wannan wani zance ne kake, komai ba sai Allah ya karɓa ba? Ko mu muke da kanmu?
Shikenan. A za mu ta yi.
A ko kana da inda za a karɓa?
A'a.
Kai Liti, kayana rashin mutuncin ma ya tsallake kan wa'azi ya dawo kan kayana zaka dinga sakawa.
To ni kama da sun yi da shi sa na sa naka.
Kayanka sun yi da tishi sa aka ɗau kayana ka saka, kayana da naka ɗaya ne, ni sa'anka ne.
Eh. To in ba sa naka ba nawa zan sa dan Allah ya kai ya kake haka ne.
Kai yanzu shikenan kayanka suna nan suna ta faman warin dauɗa. Suna ta faman warin dauɗa. Nawa ka zo ka ɗauko nawa suna nan ka zo ka ɗauka ka saka. To me amfanin haka?
Dan Allah ka haƙuri, to dan Allah ne mun masa ka hanka. Sai ka je mun faɗa ya jama'a ma sun gani su ce mun gana mana gori.
Ni kake gaya haka ina ka je ka koma ka cire min kaya kana gaya min daina ma haka?
Ni da dan Allah ka haƙuri ya wallahi da wuri zan dawo.
Kai ba za ka wuce ka cire min kayana ba?
Ka wallahi sai na tafi, don Allah ba ka haƙuri.
Ka ga banza katon banza mai fitsarin kwance sha sha sha. Za ka da aka same ni wallahi za ka.
Liti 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 liti.
Wato kai ɗan Liti, abin da ya sa na kirawo ka. Wa kake kallo ne? Wa kake kallo ne? To kaga wannan ɗabi'un naka su suke da tabbatar min da cewar tafiyarka ta tabbata ta zuwa makaranta allo. Nesa zan tura ka. Zan ɗauke ka zan tura ka can wajen Malam Jibo. Za ka je ka za kuma makaranta tunda na lura abubuwan nan naka nema suke su samun ciwo.
Dan Allah ka yi haƙuri baba.
Kana so a haƙura? Za ka zo ka riƙa yau fitinan yau ta daban ta gobe daban.
Allah baba ka yi haƙuri na daina.
A'a, ai ƙara in kai ka makaranta. Idan na kai ka makaranta inda idan ka ci gaba da musu wannan abin za su sa tsumagiya su zane ka.
Dan Allah baba ka yi haƙuri ba zan ƙara ba wallahi.
Ta cika ji to na haƙura.
To na gode baba.
Yaro in ka san wata baka san wata ba.
Inna lillahi.
Ɗan Liti ne da ke ni ya ƙwace kuɗi a gurina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dake ka.
Ya dake ni ba.
Ya ansha kuɗin. Ɗan Litin? Ina yayi to?
Ban san da ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har nawa?
₦50 ne.
Kai, Allah na gode maka, Allah na gode maka. Wannan yaro, wannan yaro. Yanzu shi fa nake jira har gyangyaɗi ya fara ibana. Shi nake jira in aike shi. 50 ɗin kenan. Ɗan nan, dan Allah dan Annabi kar ka faɗa a gidanku. Idan aka ce ina ka tsaya ka ce makuwa kai kar ka sake ka faɗa dan Allah dan Annabi. Unguwa ka ji gudu ka je ka siya kai Allah ya yi maka albarka. Anya yaron nan, anya yaron nan, anya yaron nan wata ran zai ja min da daɗi kuwa. To, Allah ka shirya mana. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Ɗan Liti, ka yi haƙuri kaji. Abokin babanka ne, Allah da zan gaya babanku. Ya gaya mishi ma kai ya dake ka ba zai dake ka ba, ka yi haƙuri.
To kuma na fa daina ganin ki kenan ma.
Kaji. Za a kai ma ka san dole a ringa zuwa, ka yi haƙuri kaji. Allah ya tsare, Allah ya kai ku lafiya.
Dan Allah sai zuba kike ki ban mu kada rana ta yi mana mu tafi.
Dan Allah malam in ka je tunda abokinka ne ka gaya mishi dan Allah dan Annabi ban da duka.
Karatun da za shi ne kuke ta wannan abubuwa kai ɗauki mu tafi sai mun dawo.
To malam.
Mama.
Ɗan Liti, Allah ya tsare kaji.
Ɗauki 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 mu ci.
Dan Allah malam ka gaya mishi eh haƙuri abokin babanka ne ba komai Allah ya yarda.
Dan Allah malam.
Ni wallahi ka zo ka buɗe ni kayan ya nuna.
Duk abin da kace in yi maka, in ce kai in goya ka, zan goya ka dan na san goyon ƙarshe ne. Na san goyon ƙarshe ne ina gaya maka. Makaranta ce ko kana so ko baka so sai ka je. An banza sai warin hammata yake.
Ni wallahi fitowa zan yi.
Zo ɗin ka gani, zo ɗin ka gani. Ah, yana ka tsaya?
Wallahi ba inda za ni.
Ba inda zaka? Kai kana ta turjiya ko? Wallahi zan sa yara yanzu nan su ɗaukan min kai daga nan har tasha.
To wallahi ko na je wallahi ba zan bara ba.
Ba za ka yi bara ba.
Eh.
Lalle yaro, ba za ka yi bara ba ko? To za ka ji babu komai a cikinka kuwa. Yunwa za ta kar ka. Kar Allah sa ka yi bara. Kuma na ji kana cewa wai za ka gudo. Kaga idan ka gudo, wallahi itace zan samu daga nan zan mai da kai.
Ɗan liti ya buwaye mutan birni da ƙauyuka ne. Ɗan liti gagare.
Shiga ta mala.
An zo lafiya? Ya hanya?
Alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah. Ai ka san ai da yake ma babu fasinja ne a tasha, amma da tuna mun shigo garin.
Yaya aka baro iyali? To, to. Ai matsalar mai ne yasa. Eh, ƙwarai kuwa.
Eh to ka san dama ƙarshen shekara an tato sai a hankali.
Na'am.
A Manjibo.
Na'am.
Na ce to na dawo dai akan batun duk da na zo ne maka.
Na'am.
Yaro dai gashi.
Eh.
Kuma abin da kai mana ka saba yi shi nake so a ci gaba da yi.
Alhamdulillah.
Eh, haƙuri ba? Eh, a ɗau abin da annabi yi.
Gaskiya
Eh, duk Allah duk annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ga yaro nan amana.
Ba komai.
Duk abin da kaga ya dace na rayuwa to a ɗora yaron nan akai.
Ni kuma na ɗauki amana. Zan riƙe yaron nan kamar ɗan cikina kuma zan tarbiyyantar da shi.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.